Linzami. Akwai waɗanda wallahi idansu ne zai halakar da su. Bai da fashin masallaci, bai da fashin zuwa karatu, bai da fashin kaza, amma idansa bai da tsarki. Musamman a wannan zamani da Allah ya jarabe mu da wannan musibar, wannan abar waya, barna da ta'adin da ake a cikin wannan abun, Allah kaɗai ya barwa kansa ne. Mutum yana cikin bargonsa yana lulluɓe zai yi ta'adin da wato ɗan shekara 25 bai yi ba, sai ya yi barna ta rana ɗaya ta kai ta shekara 20. Zai shiga ko'ina kuma ba abin da ba a gani a cikin wannan abu. Duk wani abu na rashin mutunci, kai abin da ba a iya ganin sa a fili a ido ma akwai shi a cikin nan gurin. Yanzu yanzu in na daddanna wani guri, na shiga wani guri, zan iya gani. Kenan kaga an ƙyale mutane mai da tsoron Allah su. Allah ya taimaki sahabbai ba su da wannan abu. Allah ya taimaki tabi'ai ba su da wannan abu. So a cikin hisabin da Allah zai musu babu wannan abar a ciki, babu, babu. Amma ni da kai yana cikin lodi, yana cikin ƙari. Tambayoyi da hisabi da Ubangiji zai mana akwai wannan abu. Kuma wallahi kowa sai Allah ya tambaye shi akan wannan abar da yake da ita. Wallahi ka yi amfani da ita ta hanyar alheri, ka samu lada. Ka je ka kalli abin da ka kalla ka ga dama, za ka gamu da Allah. Ba ka shiga ɗaki ka rufe ba, ba ka ɓoye ba, ba ka yi kaza ba. Ranar da mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauke ka, ba ya san wannan rufe-rufen da kai ba a cikin mayafin naka, a cikin bargon naka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka Qur'ani ya ce. Haka mutuwa za ta zo ta ɗauke ka bayan ka gama tarawa kanka masifa. Banda wato ba ma fa guraren da ake shiga a kalla ba, akwai inda ake shiga a ga kiɗa da rawa, kaga 'yan matan da kake so ka gani, akwai su suna nan. Akwai inda ake kallon tsiraici kawai, kawai in ka buɗe wannan gurin kawai tsiraici za ka gani. Kana zaune kana tara kanka musiba. Akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai inda ake jin kiɗa, waƙe-waƙe, akwai inda ake kaza, akwai inda duk anan akwai. Idan baka da data akwai inda free ne kawai, link din za a ɗora kawai free ne, an riga an biya maka data, kawai ka shiga kawai. To walladina hum li furujihim hafizuna ɗin nan da kuma aka ce yaghuddu min absarihim ɗin nan, hadda waya. Kada wani ya ce ai ni bana kallon mata a unguwar mu. Baka kallon mata a unguwar ku, baka kallon mata a makarantar ku, baka kallon mata kaza, amma a wayanka kana kallon mata. Ba ku da wani bambanci, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Ku gyara al'umma, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Ni abin da nake jiye wa kaina tausayi, nake jiye wa kaina tsoro shine wato mutum Allah ya zo ya ritsa shi ya masa hisabi akan wani abin da ya manta da shi, baya tsammani yana cikin matsalarsa. Wannan musibar ta kai ga hatta wannan abar har tana hana mu saurari hudubar juma'a. Ana hudubar juma'a mutum yana buɗe buɗe. Kuma Allah ya jarrabe mu, duk inda ka ga wani bidiyo sai ka dan sauke shi ka duba. Haka in ka ga hoto shi ma sai ka buɗe ka gani. Hoton mata nawa ka gani wanda ba naka ba. Kuma sharri na bature ya yi shi duk yadda kake so ka ga abin za gani. In ka ga abu za ka iya jawo shi ka matse shi, ko ka matse shi ko ka daɗa faɗaɗa shi. In bakin bai fito su fili ba, ka daɗa buɗe shi ka gan shi sosai. Ba haka ba ne? Duka wai mun ɗauka a matsayin mene? Jin daɗi, a matsayin shaƙatawa, a matsayin morewa. Kuma wannan duka maza da mata.